Cikin aya ta 11 ba mu ƙarisa ba, sai lokaci ya cin mana jiya. Yau za mu tashi akan wannan aya ta 11 insha Allah. Kafin haka akwai tambaya guda kamar biyu ne ko? To tambaya na farko dangane da maganar da muka yi jiya game da kama wuri a masallaci. To sai ake tambaya hada kama wuri da ake lokacin tafsiri. Shi ma ya shiga ciki ko bai shiga ba? To malaman da suke ta wancan maganan suna yi ne akan kama wuri lokacin sallan juma'a. Shine duk maganganun da suka yi. To me matsayin kama wuri a lokacin tafsiri ko wani taron wa'azi ko wani abu makamancin haka? To gaskiyar magana shine wannan ba zai ɗauki hukuncin kama wuri na lokacin sallah ba. Ina fata an gane. Masu kama wuri lokacin tafsiri ko a kama musu tun kafin su zo, wannan za a yi ci gaba da kamawa, babu wani abu. Duk maganganun da suke ta yi kama wuri ne lokacin sallar juma'a. Wala Usman. Yauwa, ba wurin tafsiri ba. An gane ko? To saboda haka akwai al-Imam Hassan al-Basri, Allah ya ƙara mishi rahama, daga cikin manya-manyan tabi'ai, kuma na cikin manyan ɗaliban Abdullahi dan Abbas. Ya ga sahabbai da yawa, sai dai bai ruwaya a wurin sahabi ko ɗaya ba. Har na Aisha, har ɗakin na Aisha ya shiga ya gaishe ta, amma hadisi ko ɗaya bai ruwaya daga wurin ta ba. Shi yasa duk hadisin da aka ce an Hassan al-Basri an wane sahabi, to hadisin malami ba sa karɓan shi. Za ce hadisi ne mursal. Dan Hassan al-Basri ya ga sahabbai amma bai karɓi hadisi a wurinsu ba, sai dai karɓo daga wurin wani tabi'i abokin shi da shi ya karɓa daga wurin sahabbai. Ya ce ya shiga wurin Nana Aisha har ɗakinta amma bai yi ruwayan hadisi daga wurinta ba. Saboda me? Haka Allah ya tsara. Shikenan. Ina fata ba wai wato in Allah shi da wani abu sai ka yi mamaki. Wannan ɗin ya taimaka wajen sanin wasu ilimummuka kuma na hadisi. To sai Allah shirya wani abu sannan kuma wani abu ya fito. Ina fata an gane. To Hassan al-Basri yana aika ɗalibin shi ya ba shi darduma ya je ya kama masa wuri kafin shi ya iso. Idan ya zo, ɗalibin sai ya tashi, shi sai ya zauna a wurin. Shi in ya shimfiɗa ma shi zama yake a wurin shi ɗalibin, har sai malam ya zo, shi sai ya ainihin zauna, shi kuma ya koma nemi wani waje, ko a ciki ko a waje. Ina fata an gane. Saboda haka a ci gaba da kama wuri. Allah ba mu iko aiki. To wannan tambayan kaman sun san maganar da muka yi a wurin karatu yanzu nan, wurin majalisin Malam Sadiq Pharmacy. Tana tambaya ne game da macen da ba ta sallah, ya za ta ribaci kwanakin 10 ƙarshe na Ramadan. Yanzu muka yi magana a kai, ba za mu ce ta koma ta saurara ba ko kila ba ta da data. Malam Yunus, sai data ya yi tsada yanzu. To abin da ke akwai shine a taƙaice abin da malamai suka ce, macen da ba ta ibada za ta ribaci kwanakin 10 ƙarshe na Ramadan ta duk irin ibadan da ake, ita ma za ta yi in banda sallah. Ta tashi ta karanta Qur'ani, ta yi istighfari, hailala, salatin annabi da duk addu'an da ake, ta roki bukatun duniya da na lahira, kuma Allah zai karɓa kamar yadda zai karɓi na wanda yake sallah. Ina fata an gane, babu wani bambanci. Daidai ne da macen da ta tsinci kanta a wurin aikin hajji ai. Duk ibadan da mai aikin hajji zai, ita ma za ta in banda dawafi. Shi kaɗai ne mace ba za ta yi ba har sai ta fara sallah. Amma in banda dawafi komai, da Arfa da Muzdalifa da Mina, Jamrat, komai za ta yi, da labbaika Allahumma labbaika, da zikiri da addu'a da karatun Qur'ani. To haka shi ma kwanaki 10 ƙarshen na Ramadan, tashi cikin dare ki duk ibadan da zaki, daidai kike da wacce take sallah, bambancin kawai ke ba kya sallah. Amma wajen Allah ya karɓi ibada, Allah zai karɓa. Ina fata an gane. To kar a yi wasa da waɗannan kwanaki da za su fara daga yau da daddare, daga nan har zuwa kwanakin azumin gaba ɗaya ya kare.
Kwanaki ne masu falalan gaske ƙwarai da gaske. Kuma na faɗa wa mata ɗazun na addu'a wurin karatu wanda kun san shi, sai dai a maimaita. Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan na san yau shine daren Lailatul Qadari, wani addu'a ya kamata na yi? Annabi ce kice Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. To a yawaita maimaita wannan addu'an tun daga sallar magariba har lokacin alfijir, don daren gaba ɗayan shi daren Lailatul Qadari, ba wai sai tsakiyar dare ne Lailatul Qadari ke zuwa ba kamar yadda wasu suke tsammani. Rana tana faɗuwa an shiga wannan daren, daga na har fitan alfijir, lokacin da ake daina cin abinci, ainihin za a kira sallan asuba na biyu. To ai ta addu'a. Kuma na faɗa wurin addu'a kar a manta da 'ya'ya, a sanya 'ya'ya cikin addu'a. Allah ya shirye su, Allah ya taimake su, ɗalibai Allah ba su basira, Allah ya sa su ci jarrabawa, Allah ba su sani da miyagun abokanai. A yi addu'a kuma Allah in masu neman aiki ne Allah ba su, idan masu aikin hannu ne Allah ya buɗa musu, ‘yan kasuwa Allah ya buɗa musu. Duk wannan addu'a, iyaye addu'an suna da mahimmanci, amma suna sakaci. Addu'an iyaye yana da tasiri sosai akan yara. Sannan kuma da da mazaje cikin addu'a. Gaskiya a yanayin da ƙasar nan ke ciki, wallahi mazaje suna buƙatar addu'a ƙwarai da gaske. Mijinki ki sa shi cikin addu'a sosai, Allah ya buɗa mishi, Allah ke shi, Allah ya shiga cikin lamarin. Sannan cikin gidaje da ake da tangarɗa na aure, a yi ta addu'a, Allah ya kawo da fitintunu a gidajen aure, ya haɗa kan mazaje da matansu akan ƙaunan juna da rahama, a kuma nemi tsari daga sharrin shaiɗanun aljanu da shaiɗanun mutane duka. Ƙasa ma a mata addu'a. Najeriya tana kan siraɗi, wa in minkum illa wariduha. To Najeriya tana kan siraɗi, sai da Allah sauke ta lafiya. Kun ga irin abin da ke faruwa a Port Harcourt, a Rivers, a Allah ya kiyaye, gwamnati ta yi amfani da shi a waɗansu jihohi don kawai cimma bukatunta na siyasa. Ina fata an gane, shugaban ƙasa na da executive power ya ce a cire gwamna, ya ce jiha ba zaman lafiya, ya cire gwamna na wata 6, constitution ya ba shi dama. Duk debate ɗin da ake yi siyasa ce kawai. Tinubu yana da daman ana rikici a Gombe ko a Kano ko a Sokoto ko a Port Harcourt yadda yanzu ya ce ya dakatar da gwamna da mataimakin shi, kuma ya cire shi har tsawon wata 6, kuma baya neman izinin kowa, doka ce ta ba shi dama. Sai bayan wata 6 in ya ƙare, in yana so ya ƙara sai ya nemi izinin majalisa, majalisa kuma suna aljihun shugaban ƙasa, sai yadda yi da su. Obasanjo ya irin wannan a Plateau, ya yi shi a Ekiti har sau biyu, ya yi wa Joshua Dariye, ya yi wa Ayodele Fayose. Duk waɗannan abubuwan, muna addu'an Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Yawa, kaga arewa ga yanayin da ake ci, insecurity, Zamfara, Sokoto, Katsina, wane ne da sauransu, Niger, har yau akwai inda 'yan ta'adda ne ke mulkan wannan wurin. 'Yan jarida sun gaji da ba da labari ne kawai masu daina wallahi, amma ba abin da ya dakata. Ke dai ɗan yi sauƙi a can, gwamnan Kaduna shi ya ce a yi sulhu da 'yan ta'adda kawai, sun fi ƙarfin su. In ji abin nan Bello Yabo ya ce Bello Turji ne shugabanmu, ranka ya daɗe. Ita tunda gwamnati ta kasa, bari mu mishi ladabi a zauna lafiya. Kaga ai wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba. To Allah zaunar da ƙasar mu lafiya. Mu da muke nan mun san abin da aka yi shekarun baya na insecurity, to ba za a ba mu labari ba. Mun san abin da ya faru a Borno da Yobe, bama bamai a Gombe, duk ba wai ya jima ba ne ba. To shi yasa duk inda ka ji ana wani tashin hankali zaka tina kai ma kun taba shiga irin wannan. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu gaba ɗaya, ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. To a cikin kwanakin nan lalle a sa ƙasa cikin addu'a da kuma dukkanin waɗanda ake ƙauna. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya amsa mana ibadunmu. Ina ga za mu tashi a aya ta 11 insha Allah cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mujadala. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idza qila lakum tafassahu fil majalis, idan aka ce da ku ku buɗa, ku yalwata a wuraren zama, a majalisai, fafsahu, to ku buɗa, yafsahi Allahu lakum, kuma Allah zai buɗa muku. Idan ce ku dan matsa a zauna, to ku dan matsa din a samu wurin zama, sakamakon wannan kuma Allah sai buɗa muku. Sai Allah ya ce wa idza qila shuzu, idan an ce da ku ku tashi, fanshizu, to ku tashi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah yana daga darajar masu imani daga cikin ku, walladhina utul ilma, da waɗanda Allah ya ba wa ilimi, darajatin, da waɗansu darajoji. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah mai ba da masani ne dangane da abin da kuma yana ba da labari dangane da abin da kuke aikatawa. To a nan da aka ce idza qila lakum tafassahu, in aka ce ku buɗa, mun yi bayanin nan jiya, ba sai mun ƙara ba. Fil majalisa, a majalisai, fafsahu, ku buɗa, yafsahi Allahu lakum, kuma Allah zai buɗa muku. Wa idza qila shuzu, in aka ce ku tashi, daga nan muka tsaya jiya. Cewar ku tashin nan malamai sun masu fassara guda biyu. Wasu malamai suka ce an ce ku zabura zuwa jihadi, fanshizu, to ku zabura. Ko an ce ku tashi zuwa wani aikin alkhairi, to ku zabura zuwa wani aikin alkhairi din. Ko kuma an ce ku tashi daga wuri, za a canja maka wuri, ‘yan hisba ko ‘yan agaji sun ce dalawa na tashi ka koma can a wurin sallah ko a wurin wa'azi, to kai da'a ka tashi ka canja wuri. Kun fahimci abin da kyau? Dole na cikin ladubban musulunci. Za ka ga 'yan hisba ko 'yan agaji wanda aiki suke fadan ku, amma ana rigima da mutane, suna tsaron dukiyoyin mutane. Mashin ɗinka nan muke so ka faka shi, ya ce ba zai faka a wurin ba, kuma tsare masa mashin ɗin za su. Kun ga babu lissafi a ciki. To haka ɗabi'an mutanen mu. Idan suka ce kar ka ajiye motanka a nan, ajiye a can, to dan Allah ka musu da'a, taimakon ka suke yi. Sannan kuma musulunci addini ne na tsari, an tsara akwai inda za a ajiye kaza, akwai wurin mashina, akwai wurin kekuna, akwai wurin motoci, nan wurin kuma su wane ne za su yi fakin. To a yi da'a irin wannan abu. Shine wai za ƙilan shizu fan shizu, in an ce wani tashi daga wuri koma can, dan Allah kai haƙuri ka tashi, ba tsananka aka yi ba, tsari ne. Duk abin da aka ajiye na ƙawani, dokoki da ƙa'idoji, waɗanda suka sa dokokin suna yi ne don ku. To shine Allah ya ce wa zaƙilan shizu fan shizu, kin zauna a wuri, yar hizba ta ce hajiya iya haƙuri ki koma can ko ɗan matsa, to da a taimaka a musu da'a. Yana cikin tsari irin na musulunci. Lokacin da ka ce ni ba zan yi ba, ya nuna baka da tsari kenan. Ce kuma addini mu addini ne na tsari. Kusa na sha gaya wa mutane cewar wallahi tsarin musulunci na idara da na zamantakewa kusan galibi he turawa suka ebe suka bar mu da hayaniya. In kuka tsari a wurinsu za ka ce anya wannan mutane ne makuwa, sai ka kama mu da su kama mutane ne da dabbobi wajen bin ka'ida, wajen bin doka. Kaga mutum shi kadai a mota ƙarfe 1 dare ba kowa a gari, ya zo traffic light, danja ta tsaye da shi kuma ya tsaya. Wallahi ba kowa kuma zai tsaya ya jira har sai ta bashi wannan danjan blue ko green sannan ya wuce. Dala zai yi a wurin mu? Ha ba ta ni mahaukaci ne, kuma shine mahaukacin ba.
Yo, da rana ma bai tsaya ba, balle da daddare. Babu kowa. Za ka an tsaya a danja ba, idan wanda yake nuna seconds ne, ko a Abuja nan ne kamata ce ana bin doka. Duk inda ya zamo saura sakan kaza sai a fara maka horn, wai ka wuce ka tafi, na bayan kai dame ka da horn, saboda shi yana sauri, shi ne sakataren mahaukata. To ba wannan abin takaicin ba, ka ga masu mulki ba sa bin wannan ka'ida. Wanda kuma ƙasashen da suka ci gaba, duk mulkin ka sai ka bi wannan dokar. Gwamna zai zo danja ta sai da shi kuma ya tsaya cak. To nan ko kansila ne ga dama ba zai tsaya ba. To shi yanzu honorable ne shi ma. A takaicen takaitawa dai, addinin musulunci addini ne na tsari. Rashin tsarin mu zai sa ka zo masallaci da takalmi a sace maka. To idan babu nutsuwa a masallaci, na za a samu nutsuwa? Kwanan da mun yi sallah wani masallaci, na ga wani har kunya na ji, kamar ni na ɗauki takalmi. Baƙo ne to, ya zo masallacin musalla, takalmin shi mai kyau an ɗauki. Duk kunya ya kama mu. Wallahi tallahi, kamar mu muka ɗauka. Ka rasa yadda za ka yi da irin wannan abu. Lokacin sallah, lokacin azumi, ba abin da ya dame shi, shi sata ya zo yi. To amma wuraren da aka ci gaba, yaushe kake tunanin ma za a ɗauka ma takalmi? To tsakani da Allah sai mun gyara ɗabi'unmu, sai mun gyara al'adunmu, sai mun gyara zamantakewarmu. Ba wanda zai gyara mana in ba mu ba. Yanzu tsari a cikin anguwa, ba Tinubu ne zai zo ce mu yi tsari ba, ba gwamna Ino ne zai ce mu zo mu yi tsari ba, wannan haƙƙinmu ne, ba abin da ya shafe su. Ka ga kwata a cikin anguwa, mutum ya bar kwatan shi yana ta gudu ya ɓata layi. To zidan Allah sai shugaban ƙasa zo ya mishi magana, ko sai gwamna ya shigo lungu ya ce waye mai kwatan nan ya toshe? Kaga babu hankali cikin wannan abu. Kuma ba wanda ya sai mishi magana, shi yana da right. A wannan ba right ba ne ba, ka cutar da mutane. Ma duk wanda Allah ya isa, wallahi sai Allah ya rubuta masa zunubi. Duk wanda ya tsallaka kwatan nan ya ce Allah ya isa, kuma ya Allah ya isa. Ka kai ta tsino mutum, ka mai kwatan nan baki da mutunci. Saboda haka ire-iren waɗannan abubuwan dole mu samu gyara. Kaga an rubuta, an sa signboard, ba a fitsari a nan, ya zo kuma ya fitsarin shi, ya karanta, sai da ya karanta ya gani, kuma sai ya fitsari. Ce duk abin da za a yi ma a yi. Wallahi tallahi mutanen mu kenan. Abin da ba za ka taɓa ganin shi a ƙasashen waje ba, ba za ma ga an rubuta nan ba a fitsari ba, wai zai rubuta maka? Ba ma wanda zai yi dama. Ko kuma ga an rubuta ba a zuba shara a nan, kuma sai zai zuba. Akwai wanda na gani wannan da ido na ya ebo sharan shi. Da ya zo sai da tsaya karanta abun wallahi. Sai watsa wa ƙaryen banza ƙaryen wofi. Ya watsa ya tafiye shi, na kira shi. Allah sa na san shi. Yanzu tsakaninka da Allah wani ba ka karanta abun nan ba, karatun Hausan boko dai ka iya. Ya shiru yana kallo na. Na ce tun da aka ce ba a zuba shara, me yasa ka zuba? Ko malam nan ba Turai ba ne ba. Abin da ya gaya min kenan. To kaga shi a mentalitin shi Turai ne suke abin da ya kamata. Kai musulmi da ya kamata kai kana cewa wani kafiri ne zai abin da ya kamata. Allah ya sauwaƙe. To duk ire-iren waɗannan tsare-tsaren sai mun gaya kanmu gaskiya, sai mun yi tsari, sai mun gyara, Allah ta'ala ya gyara mana. Yarfa'illahu allazina amanu minkum, Allah subhanahu wa ta'ala yana ɗaga darajar masu imani daga cikin ku. Abin da ke ɗaga darajar mutum dama shine imani. Shi yasa wani yake cewa duk mutumin da ba shi da imani to ƙarshen kaskanci kenan. Idan ka ɗauki Abu Lahab da muke karanta shi cikin tabbata da, tabbata da abi lahabin wa tabba, kullum ana ta tsine mishi albarka a Qur'ani. Dangin annabi ne fa, alaihi salatu wassalam. Da shi Abu Lahab da baban annabi ubansu ɗaya. Kusan wannan abu baffa yake a wurin annabi, amma tsinannen baffa. Saboda Qur'ani ne Allah tsine mishi albarka. Da shi da baban annabi alaihi salatu wassalam mahaifinsu ɗaya, amma ba uwa ɗaya ba. Kun ga baffan shi ne kenan. Saboda me? Saboda bai imani ba. Ba Quraishi ƙarshen daraja a larabci a ce kai ba Quraishi ne. Amma ga Bilal baki ne daga Afirka, amma Allah daga darajar shi.
Annabi ya ce, na je aljanna na ji motsin takalminka Bilal, kana tafiya cikin aljanna, wani aiki kake haka? Ga wannan balarabe ba ƙuraishe dangin annabi, Allah ya tsine mishi albarka. Ga wani baki daga Afirka, bawa, an kama shi an sai da shi a Makka, amma ya shiga musulunci, Allah ya daga darajar shi. Har annabi ya ce ya ji tafiyan shi a gidan aljanna. Ina fata an gane. To saboda haka ga imani ya daga Bilal, kafirci a kaskantar da Abu Lahabin. To shi yasa duk abin da ka samu a duniya, in ka rasa musulunci ka lalace kuma ka yi hasara. Duk abin da ka rasa, in Allah baka imani da musulunci ya ma babban kyauta. Wallazina utul ilma, haka Allah na daga waɗanda suke da ilimi darajatin, da waɗansu darajoji, saboda suna ɗauke da saƙon Allah, suna sauke da saƙon manzan Allah alaihi salatu wasalam, su ne fitila, su ne hasken al'umma. Ilimi shine abin da kai ta ba da shi yana ƙaruwa. Ba abin da zaka dinga bayarwa ba zai ragu ba sai ilimi. Idan kai malamin Qur'ani ne, duk lokacin da kake karantar da Qur'ani muraja'a kake, haka ne ko aramma? Hadda ma ta fi zama. Kana karantarwa kai ma karuwa kake. Duk ilimin da ka bayar, shi ilimi idan baka ba da shi zai samu matsala, amma lokacin da kake ba da shi kuma zai karu. Kuma duk abin da ka mallaka kana gadin wannan abin, idan kuɗi ne, idan gida ne, idan mota ne, idan komai kana ta gadi shi, kana zo a sace. Amma ilimi baka gadin shi. Ba a taɓa cewa ka Allah sarki malam wane, wallahi barayi sun sace ilimin shi, a zo ana mishi jaje. Ba a taɓa wannan abun ba. Shi kaɗai na abin da ba a satan shi. Sannan ko me kana iya aro kai ado da shi. Za ka je ka aro kaya mai kyau, ka aro mota mai kyau, ka je ka mata ƙarya, ka burge. Haka ne ko ba haka ba? Tun sun fi son ƙaryan dama su ma, ke sa ake musu irin wannan. Komai za ka ara, ka ari mashin, ka ari mota, ka ari gida, ka ari komai, amma ba aron ilimi. Da Allah malam taimaka min da ilimin kan nan, zan je ne lacca a wata unguwa. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Shi kaɗai na abin da ba a karɓan aron shi, ba a ba da aron shi. Ko waɗanda ka haifa ba za ka ba shi ilimin ka ba. Sannan ɗan malami ba zai ado da ilimin baban shi ba. Allah ji ga Malam Bakar Mahmud Gumi, yana da 'ya'ya maza da yawa, amma guda ɗaya ka sani, Dr. Ahmad. Saboda me? Shi ne malami a gida. Yanzu akwai misali wanshi wanda ya kai matsayin birgidiya janar a soja, Abdulkadir, wanda na san shi sosai, amma wa ya san sunan shi a nan? Babu. Malam Usman ta shi ne mai mata waje. Yana da 'ya'ya maza da 'ya'ya mata, amma Dr. Ahmad Gumi shi kaɗai aka yi jin sunan shi. To inda shi ma bai karatu ba, haka zai zama. Kuma shi da kanshi ya ba da labari da aka yi hira da shi, wanda yake naji, shi ma soja ne shi Dr. Ahmad Gumi. Yana aikin sojan, ya zo ce babansa shi zai bar aikin sojan, yana so zai shiga karatu. Baban ya hana shi. Ana nan, ana nan, har lokacin baban gida dab da za a fara harkar siyasa. To sai shi IBB ya ce ya ba wa duk wani soja dama da yake son shiga siyasa ya ajiye aikin soja, ba a haɗa aikin soja da siyasa. Sai dakta ya ce to na samu dalili na ajiye aiki. Ya zo convincing malam, sai malam ya amince, ya ce ya yarda. Da ya je wajen ogan shi, Sarkin Gwandu Mustapha Jokolo, ya mika mishi resignation letter. Yana zaune ya tashi tsaya, ya ce babanka ya sani? Ya ce ƙwarai. Ce ba zan karɓa ba, sai na yi magana da shi. To a taƙaice haka da ya bar aikin sojan, ya zo ya tafi Misira karatu. Ya yi shekara 2, ya ce baban ba zai iya zama a Misira ba. Malam ya riƙe hannun shi har Ummul Qura, ya kai shi wajen dean na makarantar, ya ce ga ɗanka nan, ka ba shi admission a Makka. An gane ko? To abin da ya sa na kawo wannan abun shine, kaga inda ya zauna aikin sojan da zo ne ya san shi, da shi ma ba san shi ba. To a takaicen takaitawa dai shine matsayin baban nashi ba zai sa san shi ba, sai da shi ma ya tashi wa kanshi. To wannan yana daga cikin daraja na ainihin ilimi kenan, wanda ba kowa bai mai da shi kowa.
Sannan ya tabbata cikin hadisi daga Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce innal mala'ikata tadau ajnihatiha ridan li talibil ilmi. Yace mala'iku sukan shimfiɗa fuka-fukansu ridan li talibil ilmi, dan kaman ka ce ko faranta wa ɗalibin ilimi rai ko kuma neman yardan shi, da sun ganka yesu ainihin baje fuka-fukinsu suna girmama. Sannan Annabi ce man salaka tariqan yaltamis fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljannati. Duk wanda ya biyo ta hanya yana neman ilimi, to Allah zai sauƙaƙa masa hanyar zuwa aljanna. To falalan ilimi yana da yawa, ayoyin Qur'ani da hadisai, wanda wannan lacca ne mai zaman kanshi wanda ba za mu tsaya mu yi dogon bayani ba. Amma kuma mal ilmu illa al-amalu bihi, ilimi baya amfanin komai in ba aiki da shi ba. Yasa Annabi ya faɗa cikin hadisi ya ce ran tashin kiyama za a zo da malami a jefa shi a wuta. A'a, mutane su leko, malam ba kai ba ne kake lacca muna ta ruwa kaza kaza? Ce wallahi ni ne, ina faɗa amma ni bana aiki da shi. Sai Allah ma ya tambaye shi, me kai da ilimin kai? Ce Allah ai na yi aiki saboda kai. Allah ya ce ƙarya kake, ka yi ne dan ka burge, kuma ka burge, an gani an yaba, shi kenan, iya rabonka kenan, amma baka da komai a wurin mu. Allah ya kiyaye. Wannan ƙalubale kenan da masu ilimi suke da shi, a yi ikhlasi, a yi dan Allah, kar a mai da ilimin sullamu, wani tsani da za a taka da shi don cin waɗansu muradu na duniya. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, masifa ce ƙwarai da gaske, sai wanda Allah ya kiyaye. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah yana ainihin ba da labarin duk abin da kuke aikatawa, babu abin da ke buya wa Allah, babu abin da Allah bai sani ba, subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce,
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
Kafin mu shiga wannan ayan, akwai wani hadisi da Imamu Ahmad ibn Hanbal ya rawaito a cikin Musnad da Imamu Muslim a cikin ingantaccen littafin shi a cikin ainihin Salatul Musafirin, hadisi na 817 a cikin Sahihu Muslim. Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, wata rana suka haɗu da wani daga cikin gwamnonin shi na Makka. Sayyidina Umar shine shugaba, yana da gwamnoni a Makka, a Iraki, a Siriya, ƙasashe da yawa, Misira, su Amr bin As. To sai zamto yana tafiya ya zo gun da ake ce masa Usfan. Usfan, sai ya haɗu da gwamnan Makka. Sai Sayyidina Umar ya ce da shi, man istakhlafa ala ahli alwadi? To kai kana gwamna ka yi tafi, waye ka halifantar musu? Waye ka ba wa, a menene ake ce mishi, wakiltawa? Wa ka wakilta ya zamo zai riƙe ma kafin ka dawo? Shine sai shi wannan gwamna na Sayyidina Umar sai ce na wakilta musu wane, sai ya faɗi sunan wani. Sayyidina Umar bai taɓa jin sunan shi ba. Sai ce wane ne wannan wanan kuma da ka wakilta musu, shi waye? Faƙala, sai gwamnan Makka ya ce, rajulun min mawalina, ai wani mutum ne daga cikin bayinmu da muka yanta. Sai na ba yana mamaki, bawa za a ba gwamna? Don ko an yanta shi kaskanci ne, ya taɓa zama bawa, ya za a ɗora shi gwamna akan manya-manyan mutane? Umar ya ce, istakhlafta alaihim maula, yanzu bawa ka sanya ya zama musu gwamna a Makka? Wannan wani irin aiki ne haka? An yi abin da ba daidai ba, in ji Sayyidina Umar. Faƙala, sai shi wannan gwamnan Makkan sai ya ce, ya amiral mu'minin, ya kai sarkin masu imani, ya kai sarkin mummunai, ya ce innahu qari'un li kitabillah alimun bil fara'id. Abu guda biyu kawai ya faɗa.
Ya ce tab, ai wannan da na naɗa musu gwamna ɗin babban alaramma ne, ƙari'un likitabillahi, makarancin littafin Allah ne, sannan alimun bil fara'id, kuma masanin ilimin rabon gado ne. Shine ilimin da yake da wahala, kuma shine ilimin da Allah zai saurin ɗauke shi daga bayan ƙasa. Yanzu aka tara malamai 100 kai musu tambaya akan rabon gado, wallahi kyarre ka samu guda uku sun sallake. Domin ilimin rabon gado, Allah cika Malam Jafar ya ce ko da suka je Madina suka karatu, shi dai a jami'an Madina bai koyi ilimin rabon gado ba. Ya ce sai a wajen wani ya koya, wani ɗan Cadi yana zuwa ɗaki yana koya mishi. Kuma haka ne, lokacin da ake koya mana ilimin rabon gado, kai za ka ɗauka ma bokanci ake koya mana. To yashi za a zuba a ƙasa, kaga ana wasu lambobi yadda ka san bugun ƙasa, ko ba bugun ƙasa ba ne ba, a fitar ma kaza, a fitar ma kaza, a fitar ma kaza. To idan ka iya wannan abu, ko kana bacci aka tada kai rabon gado, duk rikici shi wallahi za ka yi. To sai mutum ya yi karatu, amma dan karatun aji, ka yi ATC, ka yi BUK, ka yi wace ce, hayaniya za a yi ta yi kawai. Da an ma tambaya ilimin rabon gado sai ka waske. To yana cikin ilimin da ke da wahala, kuma idan a ƙarshe-ƙarshen lokaci Allah zai ɗauke masu wannan ilimin ma, a zo gari gaba ɗaya ba mai wannan ilimi. To saboda haka ɗalibai masu wa'azi da masu karantarwa su koma wurin malaman zaure su koyi ilimin rabon gado. Allah cikin Malam Albanin Zaria ya ce sai ka je ka yi ladabi a gaban waɗannan malaman sannan ka koya. Albani ya sha faɗan wannan abu, Allah mishi rahama. Ya ce gaban su muka je muka durƙusa da muktasar suka koya mana. To duk wanda bai yi wannan ba sai daga kalle shi kai dariya kawai. To sai na Umar aka ce mishi ai wannan din fa yana da ilimin rabon gado. Sai na Umar da ya ji haka, gashi alaramma, gashi mai ilimin rabon gado, ina ga alaramma za mu samu ilimin rabon gado na kira su mala Awwal. To sai ya ce, in ji sai na Umar, faƙala Umar radiyallahu an, kun san an ce mashi bawa ne, shi yasa ce me yasa za a sa bawa gwamnan Makka? Ya ce ama inna nabiyyakum sallallahu alaihi wasallam qad qala, ya ce tabbas dama annabin ku ya faɗa alaihi salatu wassalam, inna Allaha yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yada'u biha akharin. Yace annabi ya ce tabbas Allah yana daga darajar waɗansu mutane da wannan alƙur'ani, yana kuma kaskantar da wasu mutane da wannan alƙur'ani. Kun ga Sayyidina Umar yana tabbatar da me ilimin shi da ƙur'anin nan shi ya kai shi wannan matsayi. Gashi bawa ne, amma gwamna ya zaɓe shi ya ce to ni zan yi tafiya yanzu, kai ne mai riko kafin na dawo. Sayyidina Umar yana jin bai wanda Allah ba shi na ilimin rabon gado da ilimin ainihin alƙur'ani, sai ya janye makaman shi. Yace dama ya ji annabi ya faɗa cewa Allah na ɗaga darajar waɗansu mutane da wannan alƙur'ani, yana kuma kaskantar da wasu ma da wannan alƙur'ani. Allah ka ɗaga darajar mu da alƙur'ani. Allah ce ya ku masu imani, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idza najaytumar rasula, idan za ku yi gani da annabi, kuna so ku gana da shi, to faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, kafin ganawan ku gabatar da sadaka tukunna. Sai an yi sadaka, an gane ko? Sai Allah ya ce zalikum khairul lakum, haka shefi muku alkhairi, wa har kuma shefi tsarkake, shefi tsarkakewa. In kana so ka je kai mitin da annabi, to sai ka ba da abin sadaka. Amma sadakan ba annabi zaka bawa ba, ka samu wani miskini kawai ka bashi sadaka, sannan ka samu appointment da annabi. Miskinin kuma ko da annabi bai san shi ba, kawai dai ka ba da sadaka kafin a baka appointment kai mitin da annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato annabi shugaba ne, ga nauyin shugabanci, ga nauyin karɓar risala daga wurin Allah da zuwan mala'ika Jibrilu, ga yana da mata, yana da 'ya'ya, dole ya zama suna da lokacin shi. To sai zanto an mamaye shi, ba mai lokacin shi, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya to sai ake so a hana wannan abu. Za ka ce duk wanda zai zo mitin sai ya ba da abin sadaka. Tabbas Sai mutane suka fara, to ina za a samu abin sadaka? Kaga dai ba za ka ba Allah ɗan kaɗan ba, ka ce naira 50 misali kenan. Ranar wani na ga ya ba da sadakar naira 5, na ce tsakaninka da Allah naira 5 tana aiki yanzu? A masallaci ya fidda naira 5, na ce tsakaninka da Allah me na naira 5 yanzu? Ko cingam ya fi naira 5. Na ce to ya za ka ba mu naira 5 a akwatin masallaci? A taƙaice na san akalla zai iya ba da ko 200, shi yasa na mishi aka. Kawai ya laluma ne sai zaro naira 5. Ya dariya sai ciro 200. Na ce to ko kai fa ka kyauta wa kanka. A taƙaice dai shine saboda sahabbai a lokacin suna cikin wani irin yanayi. Wato sahabbai ba fara rayuwar daɗi suka yi ba fa. Ka ɗauki muhajirun da za su bar Makka fa, akwai wanda ko allura bai ɗauka ba. Duk abin da kake da shi kafaran Makka sun ƙwace. Kai ba talaka ba ne, rana ɗaya sun mai da kai talaka. Allura ba za ka fita da shi ba. To a sulale ma ake guduwa. Ta ina za ka ɗauki kaya? Ayan ganka da jaka an san tafiya za ka yi. Haka za ka fita single ba komai, kamar za ka ɗan zaga ne wani abu sai ka fita bayan gari ka gudu. Haka suka yi ta fita. Sayyidina Umar ne kaɗai ya ce shi kan dole a san ma zai tafi. Ya ɗauko takobin shi ya rataya, ya zo Ka'aba, ya ce to zan yi hijira, zan tafi Madina, kuma ta hanya kaza zan bi. Ya ba ya shela, ya ku mutanen Makka, su Abu Jahil, su wane da wane, na shirya zan yi hijira, zan bi annabi Madina, kuma ta Tumfure zan bi. Misali a ce Bauchi zai yi, kaga in ka ga dama sai ka zaga ta duk, in ka je Darazo ka koma Bauchi. Ya ce a ni ta nan hanyar da ya Bauchin zan bi, haka ya gaya musu, ba wani zagayen da zan yi. Ya ce duk wanda yake so matar shi ta zamo bazawara ya biyo ni. Ya ce duk wanda yake so ‘ya'yan shi su zamo marayu shi ma ya biyo ni. Ko mutum ɗaya ba wanda ya bi shi. Sai yadda Umar ɗin kenan. An gane ko? To saboda haka sun yi rayuwa ne na kunci. Abu Hurairah yake cewa ba mu fara ƙoshi ba sai bayan yaƙin Khaibara da aka samu ganima da yawa. Amma rayuwa ake na wahala. Annabi fito tsakar rana yana jin yunwa, ba abinci a gidan shi. Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar. Abubakar fa su ne masu kuɗin lokaci an talauta shi. Kafiran Makka sun masa barna. Sayyidina Umar yunwa ta ciyo shi ya ce kai, bari je gidan Abubakar ya ci abinci. Tun Abubakar abin ya dama dama. Yana tafiya sai ga Abubakar yana tahowa. A ai dama gidanka zan je, in ji Sayyidina Umar. Wallahi yunwa ta fito da ni. Dala mu koma gidanka in ci abinci. Ce wallahi ni ma ya ci tafi da ni. Dama ni ma gidanka zan je. Ce subhanallahi. Wanda zaka kai masa kuka ka same shi ya kawo ma kuka. Ya za a yi suka yi charko charko, to mu tafi gidan Annabi alaihi assalatu wassalam, saboda shi ne dole sai san ya zai da mu. Suna tafiya a hanya suka hango Annabi na tahowa. Ya Rasulullahi, suka gaishe shi, ina zaka je? Ce wallahi gidanka zan je in ci abinci Abubakar. Gidana ba abinci, wanda aka yi kowa ya samu, amma ni na ci girma na haƙura, yunwa nake ci. Ya ce wa shadda min sagabin asha'ahu watawa tahta al-hidarati kashan matrafal adami, in ji mai baiti. Annabi akwai lokacin da ya ɗauki dutse ya ɗora akan cikin shi, sai ya ɗaure da wani kyalle, saboda idan kana jin yunwa, idan ka matsa cikinka to yunwan tana sauƙi. Haka annabi. To saboda tsaban tashin hankali suka ce to yanzu sai ka sanya za ka yi da mu, mu ma yunwa ce ta fito da mu. Annabi ya shiru, an samu matsala. Sai ce to ku biyo ni. Ya shiga gaba suna bin shi a baya. Suka fita can wajen Madina, suka je gidan wani balarabe. Suka je, annabi ya sallama, sai matar gidan ta amsa. Mai gidan kenan nan? Ta ce baya nan, ya fita ya shiga cikin lambu, ya je ego mana ruwan sanyi. Ka san lokacin zafi ruwan da ke cikin tafki a lambu yana da sanyi. Ya je ego mana mu sha. Sai ce to za mu jira shi. Ta yi musu shimfiɗi, ta kawo musu ruwa da wane ne, aka zauna. Can sai ga mutumin ya dawo, ya ga annabi a gidan shi, ga Abubakar, ga Umar. Ya ce wallahi duk duniya na fi kowa yau, ba wanda ya fi ni daraja, dan duniya da lahira gaba ɗaya yana gida na yau. Ya shiga wurin matar ya ce a yau gidan nan kan alkhairi gaba ɗaya sauka a gidan nan.
Ya je tsinko doron dabino gaba ɗaya ya kawo ya ajiye a gabansu. Ya zaro wata wuka ya tafi cikin garke. Annabi ya gane za a yanka dabba, sai ce kaga kar ka yanka mai shayarwa, ya a yanka wacce ba ta shayarwa, saboda tausayi na annabi. Kada je yana sauri ya kamo wata mai yaya ƙanana yanka ta, ya mai da su marayu. Kaga annabin rahama kenan. In wani ne saboda kwaɗayin shiru zai yi, in ma kowa a yanka shi. Aka zo aka gasa nama, Alaji aka yi walima, aka take ciki, aka ci nama, aka ci dabino, aka sha ruwan sanyi, alaihi salatu wassalam. Kun ga wannan na nuna muku cewa mafi yawan sahabban sun rayu cikin kunci. To shi ta duk yanayin da ka shiga kai ma ka yi haƙuri, kuma zai zo ya wuce. Sahabban yadda suka dawo masu kuɗi gaba ɗayansu, Allah ya buɗa musu, ya kawo fatahi, ya kawo falala. To a nan da ya ce musu duk wanda zai je wajen annabi mitin ya ba da sadaka, yawanci ba su da kuɗi. To sai suka shiga cikin takura, sai aka daina zuwa wurin annabi mitin. Yadda ya gan shi a masallaci ka kare masa kallo, kana son appointment baka da kuɗi. To sai Allah da ya fahimci suna cikin kunci ya ce fa in lam tajidu, idan ba ku samu abin da za ku bayar ba, fa inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai, Allah ya tausaya muku ya yafe muku. Malamai suka ce duk Qur'ani kaf wannan ita kaɗai ce ayan da aka saukar da hukuncinta, aka shafe hukuncin kafin a aiki da ita. Babu sahabin da ya ba da wannan sadaka. A lokacin ana cikin kunci ne abin ya zo, ba a samu yalwa ba, an fara samun arziki. Sai Allah ya ce bi
أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإن لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون.
Allah ce a ashfaqatum, shin yana muku wahala ne, yana takura ku ne, ko kuna jin tsoro ne? An tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat, ku gabatar da sadakoki kafin ku gana da annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakan na wahalar da ku ne, hakan na takura ku ne. Fa iz lam taf'alu, to idan ba ku aikata ba, dan ba samu wanda yi ba, sai Allah ce wa taballahu alaikum, Allah ya dawo da ku, bi ma'ana ya shafe wannan hukunci. Wasu malamai suka ce taban nan dan ba laifi suka yi ba, a taballahu alaikum, Allah ya dawo da ku, bi ma'ana ya soke wannan hukuncin, ya dawo da ku a hukuncin farko, a ji a gana da annabi ko da ba ba da sadaka ba. Ko kuma mu ɗauka wa taballahu alaikum, Allah ya karɓi tubanku, ya gafarta muku saboda kin yin da kuka yi, ba dan kuna da shi ba ne, ba ku da shi ne, Allah ya sani. Sai Allah ce tufaqimu salata, ku tsai da sallah. Allah yana ta magana a Qur'ani, a tsaye da sallah, a tsaye da sallah, a tsaye da sallah, wurare da yawa. Saboda tsaye da sallah mun sha faɗan ababe ne guda uku. Na farko, yin sallah akan lokaci. Kada ki kuskura ki bari wake kina aiki rana ta faɗi baki sallar la'asar ba, ko aikin menene, haramun ne. Duk wanda ya bar lokacin sallah ta fita bai yi ba da gangan, to Allah na fushi da shi, ya aikata zunubi daga cikin manya-manyan zunubai. Kar kuskura ka bari ko ki bari rana ta fito baki sallar asuba ba. Kaga wani ya ta bacci har rana ta fito, wai ya makar sallar asuba. Duk masallatan garin nan ba su da shi ba, sai ka ce mashayi. Kuskure ne. Gwanda a ce ka tashi ka yi sallar ka koma baccin, ka ga dama ka kai azahar ma baka tashi ba, ya fi sauƙi. A taƙaice dai ba a haramun ne a bar lokacin sallah ya fita da gangan ba tare da wani uzuri da shari'a za ta karɓa ba, ko bacci da ya kama ka baka sani ba, ko kuma mantuwa. Da wannan ne ma malamai suke nasiha ga masu sallan tahajjud. Duk tahajjud din da ya hana ka sallan asuba, tahajjud din haramun ne. Kusan wannan abin da kyau. Sallan tahajjud mustahabbi ne, sallan asuba kuma farilla ne. Duk mustahabin da ya hana farilla ya zama haramun. Idan zaka je tahajjud, Ka dawo ƙarfe 3:30 ka kwanta bacci, ba kai sallah asuba ba, tahajjud din ya zama haram. Kai baccin ka, kar ka tashi sai lokacin sallah asuba. Musan wannan abun da kyau. Duk wani aikin mustahabbi to bai hana aikin farilla. Farillan shine awwala. Idan kai rayuwa har ka mutu ba kai tahajjud ba, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Amma in ka bar sallan farilla, ka fita a musulunci. Kun gane wannan abin da kyau? Dan wannan na faruwa da mutane da yawa. Na san wani, muna tare da shi, ya je sallan tahajjud ya dawo wajen 3:30 sai kwanta, shine bai tashi ba sai wurin azhar. Wallahi wai sha je tahajjud. Wannan wani irin tahajjud ne wannan? Kaga tahajjud ya zama bala'i. Ko kuma ya tashi na tambaya, wai an yi sahur ne? Wallahi na san shi sosai, har na tsokanin shi da wannan abu. Na ce dan Allah wane, kar ka ƙara zuwa tahajjud ɗin nan. Sai dan Allah kai baccin ka, za mu tashe ka lokacin sahur. Ka tashi ƙarfe 4, kai nafila raka'a biyu, ka ci abinci, kai sallah asuba, ka koma bacci. Tama wannan tahajjud din naka haramun ne. Wai ai malam, ina da bukatu a wurin Allah. Na ce Allah ba zai biya maka ba. Ba ka sallan farilla ka ce kana da bukatu a wurin Allah. To saboda haka Allah ce wa aqimu sala, ku tsaye da sallah. Tsaye da sallah shine yin ta akan lokaci, shine abu na farko. Tsaye da sallah na biyu, yin sallah irin yadda annabi ce a yi sallah. Kar kai sallah yadda ka ga dama, kai sallah a nitse. Babu wata sallah wa ita yar faki ba yawa sai lada. Duk yar faki babu lada. Kun san yar faki ko? Idan aka yi kabbara, kafin ka kifta an gama fatiha da sura, an yi ruku. Kuma idan aka yi ruku'u, in aka ɗago haka ake kawai sai a tafi sujjada. In aka ɗago daga sujjadan kuma haka ake, sai a koma. Da yayi haka sai ya haka, sujjada biyu kenan, two in one. To wannan ba sallah ba ne ba. Wani ya za irin wannan sallan a masallaci, a shi annabi na ganin shi alaihi salatu wassalam, dan ba mai ilimi ba ne ba shi. Idan kuka ji an ce wani sahabi yayi abu kaza, galibi sababbin musulunta ne, ba su ma yi karatu sun fahimci addinin ba. Shi yasa annabi ke ta koyar da su a hankali. Wasu suna amfani da wannan dan su soki sahabbai. A sababbin musulunta ne. Duk wanda ya shigo musulunci dole a koya mishi ibada. Ya zo ya sallar shi yar faki ba yawa sai lada. Da ya gama sai ya zo zai gaida annabi, ya ce assalamu alaika ya Rasulallah. Annabi ya amsa ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Saboda musulmi ne, annabi kuma ya san bai sani ba ne ba, sai ce da shi irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma kai sallah dan ba sallah kai ba. Ya koma ya sake ya dawo, har sau uku suna haka da annabi. Sai ya ce wa annabi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ban iya wata sallan da tafi wannan kyau ba. Ai na ƙure a daka ne wannan sallah. Ya gama ƙure a daka ne. Annabi ce ai ba sallah kake ba. Shine annabi ya koya mishi sallah tun daga kabbaran harama har assalamu alaikum. Annabi ce idan ka ɗago daga, in kai ruku'u kar ka ɗago sai ka daidaita. Idan ka ɗago kar ka je sujjada hatta tastawiya qa'iman, har sai ka daidaita a tsaye, duk gabanka sun sannan ka gangara sujjada. Haka annabi ta koya mishi har assalamu alaikum. Ke sa ɗaya daga cikin sahabbai, Abdullahi bin Abbas, ya ga wani yana irin wannan sallar sai ya kira shi a lokacin tabi'ai. Ya ce shekara nawa kana wannan sallan? Ya ce ko shekara 40. Ya ce ma sallaita 40 sana, shekara 40 baka yi sallah ba, kawai kana motsa jiki ne. Ya ce wallahi shekara 40 ba sallah kake ba. Ya ce wallahi da ka mutu a wannan sallan, da ka mutu ba a cikin musulunci ba. In ji Abdullahi bin Abbas. Sai da ya rantsuwa fa, ya ce na rantse da Allah, da ka mutu kana irin sallan nan, da ka mutu ala ghairil islam, a wani addinin da ba musulunci ba. Saboda sallah shi ne mafi kololuwan ibada gaba ɗaya. Abdullahi bin Abbas ya zaunar da shi, ya koya masa yanda ake sallah. Ya ce to yau ka fara sallah. To saboda haka yan uwa, dole a koyi sallah, a yi sallah a nitse. Amma sallah ana sauri ɗin nan ba sallah ba ne. Ina fata an gane. Yasa idan wani abu ma zai ɗauki hankalinka, annabi ce kar kai sallah. Kana tsananin jin yunwa an kawo tuwo, annabi ce kar kai sallah nan, ka zauna ka take cikinka, kar ka je kana sallah kana jin kamshin tuwo. Ina fata an gane.
To Annabi ya ce ka bar sallan ka ci abinci dan ka nitsu. Yasa tun daga qawaidi wa dumaninatu fararun farilla ne, wal itidalu da daidaituwa fararun farilla ne. Duk an manta wannan abun ne, gashi an karanta kaman waƙa an wuce, duk abin da ya faɗa kuma farilla ne. At-tumaninatu, a samu nutsuwa a cikin sallah, nutsuwa na zuci, wal i'tidalu da kuma nutsuwa na gabbai, shine daidaituwa. Zuciyanka ya zamo tana kan sallan, sannan kuma gabbanka sun nutsu, ba sallan sauri ba. Sai Allah ce wa atu zakata. Kuma fa kar ku manta, babu lokacin da bawa ke kusa da Allah kamar yana sallah. Annabi ce al musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana munajati ne da ubangijin shi. Yanzu ka zo ne zaka gana da Allah, Allah ya baka appointment. Akwai wani, wallahi ba musulmi ba ne ba, a Lagos, ya ce mini addinin musulunci ba addinin da ya kai shi. Sai na ce saboda me? Ya ce ku fa sau biyar kuke ganawa da Allah, mu kuma wasu ran Lahadi. Ce wani irin Allah ne wannan baya son ganin mu haka? Wallahi da bakin shi ya gaya mi. Ake shi musuluncin nan ma fa ya fi burge shi. Na ce aje dai zuwa, insha Allah zai burge. Ƙarshe kuma sai da ya musulunta. Ina fata an gane. To saboda haka babu Allah ne ba mu appointment har sau biyar. Ka zo mu gana, faɗi matsalolinka. To ina za ka yi sauri? Duk inda za ka je ganin wani babba, za ka je ne a nitse. Waya ma kashewa ake ko a sata a silent. Amma na ga wanda muna sallah a Kaduna, SA ne na gwamna, ana cikin sallah, sallar la'asar kuma ina kallon yadda abin ya faru. Kawai sai wayan shi ringin, ya duba kawai sai ya ɗauka, hello, ya fita masallaci. Ko gwamna ne ya kira shi. Wallahi musulmi, ɗan musulmai gaba da baya. Na?
Ya ɗaga yana kabbara.
Eh. Kun ji ko? Wai shi kuma wannan da aka mala an rena Allah fa, la ilaha illallah. Malami ne ce a nan wani kuma da aka kira sai ya daga, da ya amsa call ɗin sai ya kabbara dan aji Allahu akbar. La ilaha illallah. Babu wani shugaba a duniya, wallahi ko ba musulmi ba ne ba, in kana aiki da shi kira ka kana sallah baka daga ba, daga baka ce sallah nake, wallahi ba abin da zai maka. Tun ya san matsayin sallah a musulunci. To balle gwamnan da yake musulmi, balle shugaban kasan da yake musulmi, ko mai gidanka a kasuwa. Wato wannan shirka ne fa, musan wannan abin da kyau. Shirka ne wannan. Duk wanda kake jin tsoron shi fiye da tsoron Allah, ka yi shirka da shi. Wallahi yana cikin shirka. To saboda haka mu ji tsoron Allah, mu girmama Allah. Shine Allah ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadarihi, ba su girmama Allah ba matuƙar girmama shi. Wannan sano ta zuwa Qur'ani malawa. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Na ba ku asamin zuwa gobe kai da Malam Abubakar. To Allah ya ce ba su girmama Allah ba yanda ya cancanta a girmama shi. To kana so ka shiga cikin wannan ayan ne? To dan Allah mu ji tsoron Allah fiye da kowa. Kuma ƙarshe kun san wannan wanda ya wannan abun, na rantse da Allah ƙarshe sun yi faɗa da gwamnan ya kore shi, ba a gama tenuwan da shi ba. Wannan duk na san wannan abu. Ya zo ya koma wajen wani mai rigima da gwamna. Kaga Allah ya watsar da shi, ya sa gwamna ma ya watsar da shi. Da na same shi na ce, honorable, ya za ana sallah ka fita? Dan Allah ya sa da zan san abun ba ni nake jan sallan ba, na zo a makare, inda ni ne zo za a sa in ba da sallah a wurin. Sai a gaba na ya abu, wallahi ma excellency ne fa kira ni. Malam, ka san excellency kuwa? Ban san lokacin da nace excellency banza, wallahi aka nace mishi. Nace in dai har excellency zai kira ka yanke sallah, to ka sani Allah ke bayarwa. Ka saurari abin da Allah zai maka. Ya kirkiya akramaka Allah kenan. Dama muna dan wasa da shi, akramaka Allah. Wato sun ɗauka kawai kai baka san me kake ba. Wallahi ƙarshe gwamnan ya kore shi, komanda suka yi fada da gwamnan. Ba na ji daga wannan abun sun yi shekara da gwamnan ba. Ai Allah ba zai barka ba. Wulakanta Allah ne subhanahu wataala. To dole a girmama Allah fiye da kowa, in ba haka ba ka yi shirka. Allah ce wa atu zakata, ku ba da zakka, wa atiullaha, ku bi Allah ku mishi da'a cikin yi na yi bari na bari, Wa rasulahu, ku yi wa annabi da'a cikin yi na yi bari na bari, ku girmama annabi, kar ku girmama wani waliyi ko wani sharifi akan annabi. Duk wani ɗan adam da Allah ya halitta, annabi ya fi shi. Duk wani waliyi, sahabban annabi ma sun fi shi, ba ma annabin ba, alaihi salatu wassalam. Sai Allah ce wallahu khabirun bima ta'malun, Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Allah ya san komai kuma zai ba da labari, zai hukunci akan kowa, zai hukunci akan komai. Idan ka aikata alkhairi, ka ga alkhairi tun a duniya. In ka aikata san zuciyanka kuma, Allah ya maka sakamako in ya ga dama tun daga nan, in ya ga dama kuma ya barka ka zo ka same shi. Inna rabbaka labil mirsad. Nan ya kamata mu tsaya saboda lokaci, sai Allah kai mu gobe. Abin da muka karanta na daidai, Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya mana afuwa. Akwai sanarwa, gobe Malam Sadiq Pharmacy zai gabatar da karatu a nan a taken laccan kuke muhimmancin haƙuri. Ta dace da lokacin jagaba wannan laccan, muhimmancin haƙuri a rayuwa, ke ribar haƙuri. Sannan ranar Asabar mata Malamin Daura za ta zo. Sannan laccan Malam Sadiq ɗin kuma zai sake ranar Lahadi insha Allah. Zai zama kwana biyu kenan, da gobe da ainihin Lahadi. Jibi matan Malam Aminu Daura ran Asabar. Sannan insha Allah ranar Litinin kuma za a gabatar da lacca kan matsalolin aure da abubuwa wanda kwamanda zai yi insha Allah. Su suke karɓan korafe-korafe, za ku ji ababen mamaki a wurin shi. Allah ta'ala ya kai mu da rai da lafiya. In Allah sa Dr. Abubakar Talle ya samu sauƙi sosai, shi ma zai mana lacca ko da na rana ɗaya ne. Mun yi magana da shi jiya, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya sa ya zama kafara. Duk waɗanda ba su da lafiya a gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya kuma, Allah ka ƙara mana lafiya da imani da wadata. Ya Ubangiji, wannan ƙasa ta mu, Allah ka mata albarka, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka yi wa shugabannin mu albarka, Allah ka shirya mana da su, Allah ka ba mu ainihin imani, ka tabbatar da mu akan addinin ka zuwa ƙarshen rayuwar mu. Allah ka tsare mu da tsare ka daga dukkan sharri wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ka kare mu daga sharrin mutane ko na aljanu. Ya Ubangiji, waɗanda suke da 'ya'ya, Allah ka shirya musu da 'ya'yansu. Waɗanda suke kan shirya kuma, Allah ka ƙara musu shirya. Dukkanin aurarraki da suke da matsaloli, Allah ka ainihin warware waɗannan matsalolin, ka sanya alkhairi da albarka a cikin gidaje. Mata da suke neman mazaje, Allah ka ba su mazaje na gari. Akwai iyaye da suna da 'ya'ya 'yan mata suna neman Allah ya aurar da su, Allah ka aurar da su, Allah ka ba su mazaje na gari. Haka nan waɗansu mazaje ma da ke neman aure, Allah ka ba su mata na gari. Allah ka yalwata mana, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.